Tarkashi. Ana dai wata ga wata a nan cikin babban birnin jihar Kano Dabo, yayin da aka kama wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda wani jami'in Hisba ne yake taimaka masa a nan cikin babban birnin jihar Kano Dabo, yayin da wannan kasurgumin ɗan ta'addan har ya zama ɗan ƙasa tare da mallakan kusan filaye aƙalla sama da guda 5. Jami'an tsaro sun yi ramne da wani Malam Abba da ake zargin ɗan ta'addan ISWAP ne a jihar Kano, bayan shekaru 4 da ya yi yana zaune a nan unguwar Kumbotso da ke cikin babban birnin jihar Kano Dabon. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Ku je ji irin yadda alaƙa ta kullu tsakanin ɗan Hizban da kuma kasuwar gumin ɗan ta da kayan bayan na ƙungiyar ISWAP. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsinduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. A cikin kwanakin nan ne jami'an tsaro suka samu nasarar da wani ɗan ta'addan 'yan tada ƙayan bayan nan na ISWAP a nan cikin jihar Kano. Ɗan tada ƙayan bayan ISWAP dai su ne wanda suka balle daga cikin 'yan ƙungiyar da suke addaban yankunan arewa, wato ta Boko Haram. Jami'an tsaron dai sun samu nasarar randa wannan ɗan ta'addan ne yayin da ya haɗa alaƙa da wani jami'in hukumar Hisba a nan cikin jihar ta Kano, wanda yake taimaka masa har ya sayi filaye da kuma basa gidajen haya. Tabbas zai jami'in hukumar Hisban shi ma dai tuni cikinsa ya ƙunshi ruwa. Ɗan ta'addan mai sunaye da yawa kamar Malam Abba da kuma Malam Adamu Makeri ya haɗu ne da jami'an hukumar Hisba a wani darasin Larabci da yake halarta a masallacin Almuntada, masallacin 'yan Salaf da ke Ɗorai a jihar Kano, kamar yadda bayanan jami'an tsaro suka bayyana. Gidan jaridar Home Angel ta rawaito cewa alaƙar da yake tsakanin ɗan tada ƙayan bayan da kuma wannan ɗan Hisbar. Jaridar Home Angel ta rawaito cewa alaƙar da bai da ɗan ta'addan damar kama haya a yankin Samegu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano na sama da shekaru 4 kafin dubunsa ta cika a farkon watan Yuni. Wato dai wannan kasuwar goma ɗan ta'addan ya ƙulla alaƙa ne dai da wani jami'in Hisba yayin da har ya samu gindin zama. Jami'in Hisban ya shige masa gaba gurin samar masa gidan haya a nan yankin Samegu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar ta Kano. Daga bisani kuma wannan ɗan ta'addan har ya kai ga ya sayi filaye da kuma gidaje. Wurin yana da kusanci da inda jami'an tsaro na farin kaya suka kama wata mota dankare da makamai. To dai a daidai gurin da wannan kasuwar goma ɗan ta'addan ya kama haya, gurin ya yi daidai da inda jami'an tsaro a kwanakin baya suka kama wata mota dankare da makamai. Bayanai ya bayyana cewa ɗan ta'addan ya roƙi jami'in Hisba da ya yi amfani da isarsa wurin sama masa haya bayan bayyana masa da ya yi yana kwana a wata ma'ajiyar kayayyaki ne. Daga bisani ya sanar da jami'in cewa zai kwaso iyalansa daga jamhuriyar Nijar kuma yana neman taimakonsa wurin samun wani gidan hayan, domin so yake ya kwaso iyalansa domin ya ƙara samun wani gidan haya. A lokacin da muka haɗu, ya ce min shi ɗan kasuwa ne kuma yana kai takalma da sutura ƙasar ta Nijar. Ba ni da wani ƙarin bayani akan miyagun ayyukan shi, kamar dai yadda jami'in Hisban ya sanar da wa jami'an 'yan sanda yayin da shi ma ya shiga hannu jim kaɗan dai bayan da aka yi ramda wannan ɗan ta'addar. Taimakon jami'in ne ya baiwa ɗan ta'addan damar samun haya ba tare da ya bi tsarikan da jihar ta Kano take gindaya ba wurin karɓa ko kuma bayar da gidajen haya. Sakamakon dai masu dillalan da suke bayar da gidan hayan sun yi la'akari da cewa ɗan ta'addan ya zo ne da ɗan Hisba, shi yasa dai ba su yi wata wata ba, nan take suka ba shi hayar gida. Wani ɗan ƙungiyar wanda ya ce ɗan uwansa ne daga Nijar, daga bisani ya dawo zama tare da shi, ya yi amfani da alaƙarsa da jami'in Hisba wurin siyan filaye 5 a wasu wurare a cikin birnin ta jihar Kano. Masu unguwanni a Kano sun yi ƙoƙarin cewa masu gidajen haya da su tsallake su wurin ba da haya ko sayar da gidaje ga jama'a ba bisa ƙa'ida ba, domin masu unguwanni sun daɗe da gargaɗi akan cewa bai kamata dillalai su ringa ba da gidajen haya ba tare da suna ƙwaƙwaran bincike ba, saboda gudun irin mummunan lamari da kuma hatsari da yake kawowa. Ma'aikaciyar bankin mai 'ya'ya 4 ta bayyana tsoro da tashin hankali da suka shiga bayan samun labarin Malam Abba.
Akan cewa shi da ɗan ta'adda ne kuma yana da alaƙa da ƙungiyar na 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar ISWAP. A gaskiya mun faɗa tashin hankali ganin cewa abin da muka ji a nesa gashi ya zo kusa da mu. Akwai buƙatar mu kiyaye kan waɗanda za mu baiwa haya ko siyarwa da gidaje domin gujewa faɗawa hatsari, kamar dai yadda wato dai matar ma'aikaciyar bankin Miyaya Huɗu ta bayyana wa jami'an tsaro. Gwamnatin jihar Kano ta riga da ta gindaya sharuɗa da dokokin bayar da haya ko siyar da gidaje. Kamata ya yi duk matsuwar da mutum ya zo maka da ita, ballantana bako, ka tabbatar an bi waɗannan ƙa'idoji domin a tabbatar da cewa mutum ne na gari ko kuma a'a, mutum ne wanda ba nagari ba, musamman ma irin halayyar da ƙasar ta tsinta kanta a ciki, musamman ma a yankunan arewa. Allah ya kare mu ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan dai shine furucin da ta yi ita matar da ita ce asalin mamallakiyar gidan ɗan Hizban ya zo da kuma dillalai suka baya da wannan gidan hayar. A yanzu dai a halin da ake ciki dai tabbas ɗan Hizban dai ya shiga gagarumin tashin hankali, ba ma iya ɗan Hizban ba, ta iyalan nasa su ma dai yanzu haka suna cikin tashin hankali, domin dubbannin al'umma ganin suke kawai ɗan Hizban nan ƙarya yake yi, yana sanar da cewa wannan ɗan ta'adda ne, kawai baki suka haɗa domin ya shige masa gaba gurin ba su gidajen haya. Daga bisani ma har ɗan ta'addan ya samu damar mallakan sayan wasu filaye a nan cikin babban birnin jihar Kano Dabon. Ɗan ta'addan da ya ta ƙungiyar ISWAP wanda yake da suna kala-kala, yana da suna Malam Abba, a wani bisani kuma yana da suna ana ce masa Adamu Makeri, da dai wasu sauran sunayen da jami'an tsaron ba su bayyana sauran sunayen ba. Ya kwashe kimanin shekaru 4 ne dai a cikin babban birnin jihar Kano yayin da yake gudanar da ta'addancinsa a cikin sirri ba tare da kowa ya ankare ba. Dama dai an riga da an ce cewa rana dubu ta ɓarawo, kwana ɗaya tak shine dai na mai kaya. Nan take dai dubun wannan kasuwar kuma ɗan ta'addan ya cika yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kano suka samu nasarar yin ram da shi. A yanzu haka dai an garzaya da shi sashen bincike domin gudanar da kwakwaran bincike a kansa, daga shi dai har wannan ɗan Hizban da yake tallafa masa, domin su ake a tabbatar da kwakwaran bincike akan cewa shin ɗan Hizban yana da alaƙa da ɗan ta'addan ne ko kuma a'a. Tabbas bayanan da ɗan Hizban ya yi na cewa bai san ɗan ta'adda ba ne shi, kawai dai ya taimaka masa ne sakamakon aikin Hizba, dama hidima wa addini ya tanadar. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma kan wannan kasuwar goma ɗan ta'addan da aka samu nasarar cafkewa yayin da ya haɗa kai da 'yan Hizba, ko kuma mu ce yayin da ya yi wa ɗan Hizba wayo ya nuna masa akan cewa shi fa mutum ne nagari, kuma kazalika sana'ar harkar takalma yake yana kaiwa ƙasar ta Nijar. Shi yasa masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma kan irin dallalan da suke ba wa baƙi gidaje haka kawai ba tare da sun yi wani ƙwaƙwaran bincike a kai ba, musamman ma idan an ba su na goro.